أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. يا سيدي يا رسول الله، مأزرة إذا كبا فيك تبياني وتعبيري، ماذا أوفيك من حق وتكرمة وأنت تعلو على زني وتقديري. اللهم صل على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan takaitaccen bidiyo ne nake so zan yi game da abubuwan da suke ta faruwa na wannan babban musiba da Allah ya sauko mana da ita na taɓa wato shugabanmu, jagoranmu, wanda ya fi uwa, ya fi uba, ya fi ran da muke so, ranmu da yake cikin ƙirjinmu, shine Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa la yuminu ahadukum, ɗayanku imaninsa ba zai cika ba, hatta akuna ahabba ilaihi, har sai ya zama ni ya fi so, min walidihi, akan babansa, wa waladihi, akan da ɗansa, wannasi ajma'i ne, ya zama ni ya fi ƙauna akan dukkan halittun Allah gaba ɗaya, shine Sayyiduna Rasulullahi. Wannan abu da ya faru na wani bawan Allah wanda yake danganta kansa da Maulan Mushu Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu, yake danganta kansa da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya subutar baki yayi mummunan firici wa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah, muna shaida maka mun barranta daga abin da wannan bawan Allah yayi. Allahumma la ta'khuzna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah, kar ka riƙe mu da aikin da wawayen cikin mu suke yi. Albarkan Sayyidina Rasulullahi. Allah mun tuba, Allah mun tuba, albarkan Annabi. Allah ka dube mu da idan rahama, kar ka riƙe mu da aikin da wawayen cikin mu suke yi. Wannan abu, a dalilin da yasa zan yi wannan bidiyo, waɗansu 'yan takaitattun abubuwa ne. Wasu 'yan uwa Tijjanawa, musamman mutanen jihar Kano, suna cewa abin dai bai faru ba, wasu su ce ya faru, wasu su ce bai faru ba. To gaskiyar magana shine faruwa abu ya faru. Allahumma illa iyaka, shin yaron da ake zargin shi shine yayi wannan abun ko ba shi ba ne, wannan kuma ba a sani ba. Amma dai akwai yaro da ya fito da sunan yana bin Shehu Ibrahim, ya taɓa mutuncin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To wannan abun mu Tijjanawa muna faɗa, abin da wannan yaron nan yayi na taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akan Shehu Ibrahim, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ridda ne, ya bar addinin Annabi Muhammadu. Saboda malamai sun yi ijima'i gaba ɗayansu, ba a samu saɓani ba, shagube a cikin darajar Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to wannan mutumin hukuncinsa kisa ne. Malamai da dama sun yi rubutu akan haka. Ijma'in malamai ya haɗu akan cewa duk wanda zai taɓa alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko da da gangan ne, to sai an zantar mai da hukunci. Ai ko da ba da gangan ba ne yayi wannan abin, sai an zartar mai da hukunci, ballantana da gangan. So kuma dama wannan Alƙur'ani a cike yake, ya gaya mana abubuwan da suke, duk wani wanda zai zo ya taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi, wannan la'ananne ne, tsinanne ne a harcen Ubangiji kafin harcen mutane. Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani: wallazina yuzuna Rasulallahi lahum azabun alim. Duk mutanen da yuzuna Rasulallahi, suke cutar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lahum azabun alim. Waɗannan mutanen suna da azaba mai raɗaɗi da Allah ya tanadar musu, in ji Allah. A wata aya Allah yana cewa innal ladhina yuzuna Rasulallahi, lallai waɗanda suke cutar da manza Allah, innal ladzina, afwan, innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu, waɗanda suke cutar da Allah, suke cutar da manza Allah, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah ya la'ance su a duniya da lahira, wa adda lahum azaban muhina, Allah ya musu tanadin azaba na walakanci. Wannan tsinuwa da Allah ya yi gaba ɗaya, dukkan mu ma mun shiga cikin wannan, wato taya Allah tsinewa dukkan wanda ya taɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan mun dawo, Allah yana faɗa a wata aya cewa la illam yantahil munafiquna wallazina fi qulubihim maradun, idan munafikai ba su hana kansu da waɗanda suke da wani guba na munafurci, zuciyarsu tana ɗauke da kin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal murjifuna fil Madinati, da masu al murjifuna, masu yaɗa labaran ƙarairayi a cikin Madina. Waɗannan abubuwa da suka faru, mutum ya je ya ɗauka, ka san an ci mutuncin Sayyidina Rasulullahi.
Amma saboda kana gaba da wata ƙungiya ka dinga ɗauka kana yaɗawa. Allah ya ce lanughriyannaka bihim summa la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unin aina ma suqifu. Duk yanda suke, Allah ya ce mal'uni na tsinannu ne, la'anannu ne. Aina ma suqifu ukhizu, duk yanda kuka gansu, duk yanda kuka gansu, inji Allah, ku kama su, wa qutilu taqtila, hukuncin su shine a kashe su. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Wannan sunnan Allah ne a mutanen da suka gabata, in sun taba alfarman annabawansu ko alfarman janabin Ubangiji, to sunnar Allah shine waɗannan mutane za su kawo rikici a gari, a kawar da su gaba ɗaya. Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda suke yaƙan Allah, su yaƙi manzo Allah, wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yaɗa fasadi a bayan ƙasa, ayyuqattalu, hukuncin su ko a kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum, ko a yanke hannayensu da kafafuwansu, min khilafin, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su daga cikin garin da suke. Zalika lahum khizyun fid dunya. Allah ya ce wannan azaban su mun taɓi ne na taɓewa da Allah ya tanada musu a gidan duniya. Walahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce a lahira suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. To ƴan uwa, wannan hukuncin abin da yaron nan ya fito ya yi da janabi, ya taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi, wannan yaron mun barranta da shi, Ubangiji ya san mun barranta da shi. Kuma alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam babu uzurin jahilci a ciki, babu uzurin jahilci a alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da haka yan uwa ya kamata su sani, masu cewa abin nan suna ganin kaman bai faru ba, ana wai wai wai, da gaske ne wannan abin ya faru. Don haka yan uwa, wannan shine matsayin duk wanda ya taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama. Sannan idan mun dawo waɗannan abubuwa da suke faruwa, waɗanda suke wannan abun babu shakka ba da 'yan Izala suka danganta kansu ba, ba da 'yan Shi'a suka danganta kansu ba, ba da 'yan wata ɗariƙa suka danganta kansu ba, sun danganta kansu ne da ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, sun danganta kansu ne da faidar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To tunda wannan ya faru, mu 'yan Tijjaniya, mu 'yan faida, dole mu fito mu yi jawabi akan wannan abin. Kamar ɗaya daga cikin malamanmu a Kano, alhamdulillah, yau an yi hira da shi a BBC, a Shehi Shehi ɗan gidan Shehu Mai Hula, Allah ya saka mai da alkhairi, ɗaya daga cikin manyan malamai a Kano, ya fito ya yi gamsasshen bayani akan wannan abin. Wannan abun kuma dama ya taɓa faruwa shekara 2 3 da suka shige, an shashayi, mun fito mun yi karatuttuka, malamanmu sun yi jawabi, mu ma mun yi jawabi akan mimbarorinmu, a masallatanmu, a wajen ɗalibanmu, ba yanda ba a bayyana wannan abun ba. An san mauƙifin wannan abun. To amma menene yake jawowa wannan abun yake faruwa daga cikin waɗansu wanda suke danganta kansu da almajiran Shehu Tijjani da almajiran Shehu Ibrahim? Abu na farko shine dole ne a lura da mawaƙa, mawaƙa da suke yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mawaƙan nan da suke yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba mu da saɓani akan yaban Annabi, amma yaban manzo Allah ba kullu man habba wa dabba da kowane jahili kawai ya taso ya ce shi zai zo yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. La, la. Wai mai shirin yana cewa madihu rasulillahi, madihu rasulillahi azka ta'abbudi. Yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi tsarkin ibada, domin dukkan ibadu zaka samu Allah ake yi wa, sallah Allah ake yi wa, azumi Allah ake yi wa, zakka, aji, komai Allah baya ɗaya daga cikin waɗannan. Amma kuma Allah yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, kuma salati ya ƙunshi yabo, ya ƙunshi yabo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ashe kaga yaban Annabi ibada ne wanda duk ibadu Allah baya yi, amma yana ibadan yaban Annabi Muhammadu, shine salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna yi wa Annabi salati, ya ku muminai waɗanda kuka yi imani, kuma ku yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. To girman ibadar ta kai shine madihu rasulillahi azkat ta'abbudi. Ba zai taɓa yiwuwa ibadar da saboda girmanta Allah da kansa yana yi, kai kuma baka da ilimin abin, da sunan zauki kawai ka zo ka ce zaka shiga gaba. Dole bayan da za a yi zauki ya jagorance ka, ilimi ne zai jagoranci zauƙinka. In dai ana son Annabi Muhammadu, ana son a kiyaye alfarmansa, dukkan zawuyoyi da suka san akwai mawaka a waɗannan zawuyoyin, dole a saita waɗannan mawaƙan, a nuna musu abin da ya kamata. Ba haka kawai ake yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba karatse. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine da'awar shariftaka.
Da'awar shariftaka, kowa ya taso jikan Annabi ne, kowa ya taso jikan Annabi ne. Ba mu hassadan ka zamanto jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abun farin ciki ne, saboda inna shani aka huwa laftar, wanda yake ganin Annabi bai da zuriya shine mai yankakken baya. Jikokin Annabi suna nan da yawa, amma kuma kuskure ne ka san baka da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane kawai su zo su kima rawani, su riƙe manyan carbuna, suna yawo zawiyoyi zawiyoyi, suna karɓan hadiyya. Daga an zo an ce aka kalla daga ina, aini sharifi ne, kawai kai sharifi ne. Wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin matsalolin da suke jawo irin wannan fikirar ta waɗannan yaran da suke zuwa su taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaman wannan irin waɗanda wai a ce wai kamar irin su Sani Jambulo. Sani Jambulo yanzu za a taɓa shi, ana maganar Sani Jambulo, mutane za su abin nan, an ce wai sharifi. Ta ina ya zamanto sharifi? Ta ina, ta ina, ina silsila? Duk wanda ya ce sharifi ne shi, ina silsila? Kuma a ce wai wannan abin da ya faru na taɓa janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a anguwan sharifai waɗanda suke kiran kansu jikokin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to dole waɗannan sharifai masu da'awar shariftakan nan a caje da a wasu, a caje da a wasu. Mutum kar ya fake da Annabi dan ya ɗaukaka kansa, sannan kuma ya sa ya dinga sawa ana taɓa mutuncin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba daidai ba ne. Bayan sharifai, a duba masu da'awan ma'arifa. Tun suna zaune, ai mu mun san Allah. Ya rajuli taqilla, ka san Allah ina? Subhanallah, ka san Allah ina? Tabaraka wa ta'ala, kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Kuma wallahi Shehu Tijjani ya gaya mana, ya ce ɗariƙarsa tana da falala, amma kar ku yadda. Shehu Tijjani ya ce muridan saula ta amanu makarallahi, kar ku amince cewan Allah ba zai zo ya mamaye ku wata rana ba. Kawai ka sa riga ka shiga cikin bayin Allah, ku tafi ƙauyuka kuna karɓan kuɗi da da'awan ma'arifa, mu mun san Allah. In an zauna a yi tarero wasu maganganu ba gaira babu dalili. Wannan abin shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya haifar da matsalar nan, dole a yi maganinsa. Sannan abu mafi girma a ciki ko shine rashin karatu. Rashin karatu. Mu abin da muka sani, zawuyoyinmu da zawaya na iyayenmu, duk lokacin da ka je zawiya takan rayu ne da koyar da karatu 24 hours. 24 hours duk zawiyar da ka je zaka samu kawai waɗannan sun tashi halkan nan sun tashi, waɗannan sun shigo. Abin da muka sani kenan. To yau waɗannan abubuwan sun yi baya-baya, karantarwa ya yi nisa a zawiyoyinmu, to dole a dinga samun irin waɗannan abubuwa. Da haka in ana son a yaƙi wannan abin, abu ne wanda yake ɗauke da fikira, dole sai an dawo karantarwa a cikin zawiyoyi. Sannan abu mafi muni shi ma na gaba wanda yake yaɗa wannan abubuwan shine da'awan sayyadodi. Sayyada wance, sayyada wane, sayyada wance, sayyada wannan, sayyadi wane, wannan sayyadodi. Jama'a, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, iskanci ne a cikinsa, a guje shi, a guje shi. Su kuma dama kun san manzo Allah ya gaya mana, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa'i. Manzo Allah ya ce a bayana ban bar wata fitina da ta fi cutar da maza irin mata ba. Wata ta zo ta ce ni sayyada ne, mutum ya ga sayyada tana da kyau, shikenan sai ya bita, shikenan sai ya bita da da'awan kuma wai suna son Sayyidina Rasulullahi. To waɗannan abubuwa duk ya kamata a gusar da su a zawiyoyinmu. Kafin na je nukuda ta gaba a nan gabar, akwai bidiyo da na yi shekaran jiya, na yi maganan Sharu Uba, wanda Taka Lafiya an ce yana daga gidansa yake fita. To bayan na yi wannan magana, wasu yan uwa sun turo min waƙoƙin Taka Lafiya, wanda a cikin waƙoƙin ya nuna tubansa, ya watsar da wannan abubuwan da yake yi da sauransu. To gaskiya ne, idan ka faɗi laifin mutum kuma ka ji ga maganarsa ta baya ya zo ya goge wancan, dole ka fito ka yi magana. Sannan kuma wannan Sharu Uba da na yi magana, wasu yan uwa sun ce lallai sun san shi, wanda suka zauna da shi, zargin da ake yi mai na cewa yana haifar da wannan abun sun kore mai, sun ce ba haka yake ba. So wannan uzuri itizaran ne muke bayarwa akan wancan abin da muka faɗa a baya. Ubangiji Allah ya taimake mu. Kuma muna roƙon lallai kamar Sharu, idan an ji wasu mawaƙa sun fito sun yi waƙa da sunanka ko sun yi waƙa da sunan wani shehi, a cikin waƙan nan akwai baɗala, to shiru hatsari ne. Dole a fito a bayyana wa duniya kuskuren waɗannan mawaƙan, sannan a gaya musu abin da suka yi ba daidai ba ne. Wannan kenan. Sannan nukuɗa muhimmiya ta gaba, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai me ya jawo wannan zagin da ake tambaya? Dan uwa yayi wannan zagin, wannan yayi zagin nan. To billahi allazi la ilaha illa huwa, abun bayan ya faru har yanzu muna kan bincike, muna nan muna ta kan bincike. Manyan abin da suka jawo zagin nan, ba mu korewa mu ce wanda yi bayi da danganta kansa da ɗariƙa, amma ga waɗansu abubuwa da muna shakka a kai.
Waɗansu wanda suke cewa wai 'yan Izala ne suka yi wannan abin, la, 'yan Izala, ɗan Izala innahu ajbanu rajulin ra'aytuhu fi hayati, ba zai iya bayi da ƙwarin gwiwar da zai iya wannan. Waɗanda suke waɗannan makircin, yaran 'yan kogo, yaran Ashabul Kahfi, yaran Abdul Jabbar, su suka haddasa wannan fitinar. Sai su zo su tunzura wasu matsiyatan yara wanda sun san ba su da tarbiyya, ba Allah ba ne a gabansu, ba annabi ba ne a gabansu, sai su tunzura su, su sa su sai su yi faɗi magana akan Sayyidina Rasulullahi. Daga sun faɗi magana, wuf, sai su zara, sai su je su kai wa malaminsu. Dama su abin da suke so kenan, so suke su ji an taɓa annabin, saboda sai su ɗauka sai su je su kai wa malaminsu, sai su ce a 'yan faida Shehu Ibrahim ne suka yi, 'yan Tijjaniya ne suka yi wannan abin. Manufarsu ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, manufarsu waye? In ka taɓa annabi sai a zo a ce ai gashi kun taɓa annabi, sai a yaƙi ɗariƙar Shehu Tijjani, a yaƙi faida Shehu Ibrahim. Kuma yan uwa ku lura, wannan abin duk da yake faruwa, duk lokacin da aka ce wani la'ananne ya yi sakin harce ga janabin Sayyidina Rasulullahi, ku lura abin baya faruwa sai a watan Rajab, watan da za a yi maulidin Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu. Saboda me? Bakin cikin su ya motsa, yana cewa yayi taron katama ko sun yi wani taron su, ana ganin jama'a sun taru a gurin. To ai ga maulidin Shehu Ibrahim ya zo, zai zo ya rufe taron su. Dan haka Abdul Jabbar sai ya sa yaransa sai su je sai su yi waɗansu abubuwa, sai a saki wata magana kawai, suna sakewa sai su zo su kawo mai, shi kuma sai ya hau kan mimbari, ai Shehu Ibrahim ne, ai almajiran Shehu Ibrahim ne, ai kaza, yan Tijjaniya ne a cikin su. Ba dan komai ba, saboda wancan taron da jama'a suke yi baya son ya ga taron ya taru. Wannan billahi allazi la ilaha illa huwa ihtimalun ne warid, ihtimalun warid, wannan zai iya faruwa. Sannan kuma me ya jawo, me yasa idan abin ya faru, afwan alal muqata'a, wannan abin da yake faruwa yan uwa, ihtimalun warid, abin baya faruwa sai watan da aka haifi Shehu Ibrahim. Sannan kuma ba za ka taɓa jin abin ya fito daga hannun yan ɗariƙar Shehu Tijjani ko ya fito daga hannun almajiran Shehu Ibrahim ba, sai ya fito daga yaran Abdul Jabbar, sai su ce ga abin da aka yi. Maƙiyi ya ɗauko abu ya ce ga sifanka, maƙiyi ya yi ta'arifinka, to wannan abin a tambaya ne. To amma ala ayyi halin, tunda wannan zargi ne muke yi, bincikenmu ya hau channel, saboda me? Babu yanda za a yi wannan maganar a yanda muka ji ta, ina tattaunawan shi wanda ya yi wannan zagin ga janabin Sayyidina Rasulullahi da tattaunawansa da shi wancan ɗan kogo da suka yi, sai suka goge tattaunawan ɗan kogon, sai suka yanko iya wannan maganar, sai suka zo sai suka kawo, sai suna yaɗawa, ai ga abin da ɗan Shehu Tijjani, ga abin da almajirin Shehu Tijjani yayi, ga abin da almajirin Shehu Ibrahim yayi da sauransu. Saboda me? A samu a yaƙi Shehu Ibrahim, tunda Shehu Ibrahim ba wani abu ba ne ya tare wa shi Abdul Jabbar, yana da iqdi a zuciyarsa na ganin cewa Shehu Ibrahim ya tare wa babansu guri, ya kamata a ce babansu ya samu jama'an da ya fi haka, ya samu sakata. To shikenan sai yake da wannan kullun a zuciyarsa ta Shehu Ibrahim cewa me yasa Shehu Ibrahim zai samu wannan jama'a, ga kuma wane wane babansa bai samu wannan jama'a ba. Dan haka yake ta ƙoƙarin yaransa suke ta farfagandan wannan abun, su yaɗa wannan abun. To wannan ihtimali ne, bincike yana nan. Kuma ƴan uwa, abin da yake akwai wanda ya tashi, mu yi wa kanmu adalci, akan manzo Allah ake magana. Babu wanda za a zo a ce an zagi babansa ko an zagi mamansa ya dinga ɗauko zagin da aka yi wa babansa ko zagin da aka yi wa mamansa yana yaɗawa a cikin jama'a. Sai Sayyidina Rasulullahi ne za a yi mai haka? Ga Alqur'ani yana gaya mana, innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Waɗanda suke son alfahasha ta yaɗu a cikin muminai. Yanzu mutum in ya ji wannan abin, in muminin gaskiya ne, yaushe hankalinsa zai kwanta? Sai suna ta yaɗa abin, suna ta yaɗa abin, saboda me? Manufansu ba damuwansu a ji an zagi annabi ba, a damuwansu wata firka, wata firka faira Shehu Ibrahim, yan ɗariƙan Tijjaniya, damuwansu akan wannan abin. To lallai yan uwa su sani, da wanda ya jawo aka yi zagin da wanda ya yi zagin hukuncinsu ɗaya ne. Saboda me? Addallu alal khairi ka fa'ilihi, mafhumul mukhalafa addallu ala sharri ka fa'ilihi. Wanda duk ya nuna sharri shi ma kaman ya aikata shi ne. Kuma za mu ga haka a cikin hadisin manzo Allah, man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya samar da wata mummunan sunna yana da laifin samar da ita, wanda ya aiki da ita ma yana da laifin wanda ya yi wannan aikin da shi. Don haka yaron da ya jawo aka taɓa Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da shi da wanda ya zagin hukuncin su ɗaya ne.
Duk abin da za a yi wa wancan na kisa, na ɗaurewa, na kaza, na kafirtarwa, na riddantarwa, shi ma wannan wanda ya jawo aka yi wannan abin, ɗan kogon da ya jawo aka yi wannan abin, ya yi ridda. In kashewa ne za a kashe shi tare da shi. Kuma muna burin albarkan Annabi, muna nan muna bin ƙasa sai mun gano masu yin wannan abin. Ran da kuwa aka gano, to za ka gane baka da wayo. Malamin ka ma ba zai iya tara bala'in da zai gani ba, saboda babu cin mutunci, ƙarshen cin mutunci a taɓa sayyidul wujudi, sayyidina Rasulullahi, a dangantawa kuma mutanen da sun fi kowa san Annabi Muhammadu a doron ƙasa, mutanen da sun fi kowa son sayyidina Rasulullahi ka danganta musu. Wallahi ran da muka gano, mutum zai gane kuransa. Na rantse, ko shine sarkin kogo kuwa muka gano da hannunsa, na rantse da zatin Allah sai yayi nadama. Na rantse da zatin Allah sai yayi nadama, sai ya gane akwai shari'a a ƙasar nan. Duk ran da muka gano haka, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu akan wannan abin. Abu baya faruwa sai kullum watan Rajab, watan ayyuwan Shehu Ibrahim ya zo, saboda za a yi maulidin Shehu Ibrahim, sannan kuma ba wanda zai nuna abin ya faru, sai kenan sai daga cikin yan kogo abin yake fitowa. To Allah zai nuna mana wannan abin, za mu yi maganin sa. Sannan kuma yan uwa, ya kamata ku sani, shi wannan yaro da yi wannan abu, tunda mu ba mu san shi ba, ba mu san muryarsa ba, amma dai tunda muryar nashi da sunan yan ɗariƙa ya yi wannan abin, la ba'as, ko da ba ɗan wancan ba ne ko ma ɗansa ne. Mahaifin wannan yaro da wasu wawaye wanda ba su san meye suke ba suka je suka farwa gidansa, suka shiga, su 'yan kogon suka shiga. Abun mamaki, gidan da aka shiga dama saboda an ce yana da ɗan hali, suna yana zaune a tsakiyan su 'yan kogon da sauransu, suna da wannan ikidin a zuciyarsa, gashi yana bin shi Ibrahim, gashi kuma ya fi su hali. Ta yadda za ku gane ba Allah ba ne a cikin barayi ne kawai suka shiga gidan, daga mai ɗauke waya hatta kujerun gida, maimakon a fito da su a ƙone, duk sai suka kwashe suka kai cikin gidajensu, kwanuka da komai komai na gidan suka zama barayi, duka suka sace, duka suka sace. To abin da yake akwai anan, idan musulmi mutum musulmi ne, dole zai yi magana ne da mandaki na Alkur'ani. Allah yana gaya mana: wala taziru wazaratun wizra ukhra. Wani rai ba zai ɗauki alhakin wani rai ba. Dan ɗa yayi abu, ba za ka farwa babansa ba. Allah taziru wazaratun wizra ukra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Mutum abin da yi shi ake saka mai da shi. Ɗa ba zai yi laifi ka zo ka afkawa babansa ba. Sannan ga Alkur'ani yana gaya maka wannan abin bi mantiki qarara, yauma abin nan, yawma la yunfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranan kiyama, ranan da la yunfa'u malun, dukiyarka ba za ta amfane ka ba, wala banun, ƴaƴanka ba za su amfane ka ba, illa man ata Allah bi qalbin salim. Allah da kansa ya ce ƴaƴanka ba za su amfane ka ba, abin da kai shi Allah zai saka maka da shi. To in ɗa ba zai amfane ka ba, Allah ya yi hukunci, uba ya yi abu, Allah ya ce ɗansa ba zai amfane shi ba, ya ajiye laifin akan uba. Ko ɗa ya yi abu, Allah ba zai kama uban ba, zai kama ɗan ne. To dan menene mu kuma yaro zai yi abu sai abu a farwa uban? Kuma mutumin nan yana da 'ya'ya 42, ba a taɓa samunsa da wannan abun ba, amma mutane aje a far mai gida da sunan kuna kare sayyidina Rasulullahi, amma da son zuciya. Ga Annabi yana faɗa cewa kuma a Alƙur'anin da Allah ya zo da shi ba wani wanda yake ɗau Alƙur'anin Allah da manzo Allah ya zo da shi, ba wani rai da yake ɗaukan alhakin wani rai. Kun je kun far mai, kun far mai. Abin da ya kai wa uban yanzu maganan da ake yi, saboda ya ce shi a nemo yaron, in ya yadda yaronsa ne, ya yi magana ya ce duk hukuncin da za a ɗauka a ɗauka a kansa. Kuma ya ba wa 'yan sanda statement cewa yaron nan wata 6 da koransa baya gidansa, amma mutane ku je ku far mai. Ba shi ya yi wannan magana a janabin sayyidina Rasulullahi ba, ba ku da dalili ko ɗaya akan wannan, sannan ku je ku far mai. So babu komai. Sannan ga Allah yana faɗa a ranar tashin kiyama, yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ranan da mutum zai guduwa babansa, yana kallon babansa ya gudu ma, in ya ga matansa ya gudu, in ya ga uwarsa ya gudu. Saboda me? Ranar yawmul amali ne, ranar aiki, kowa ta kansa yake yi, nafsi nafsi ake yi. Baba ba abin da zai yi wa ɗansa, ɗa ba abin da zai yi wa babansa. Wannan shine hukunci na gaskiya. Wala yazlimu rabbuka ahada. Amma kai ka zo kawai ka fake da wautan wawa, ka yi hari akan wanda bai ji ba bai gani ba. Wallahi wannan saba wa sunnar Alqur'ani ne, saba wa sunnar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Da haka yan uwa ya kamata su san wannan da kyau. Sannan abu na gaba a taƙaice, wai duk wannan maganar da ake yi, wannan mu ɗauko ɓangare biyu wanda su ne suka fi ɗaga jijiyan wuya. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sai dina Rasulullahi kash, abin takaici bayan da zamu annabi da ya an taɓa sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah muna barrantar da kanmu.
Allah, muna barantar da kanmu. Amma fa waɗannan masu ɗaga jijiyar, mu fara daga kan Kogo. Shi shugaban 'yan kogon nan shi ne fa ya fito ƙarara, jama'a, saboda rashin san gaskiya kuna gani, ya fito yi magana ya ce wanda duk Ganduje ya sani in ya harbe shi ba shi ya harbe ba, Annabi Muhammadu ya harbe sallallahu alaihi wasallam. Haka ya faɗa fa. Ganduje ya sani ba shi ya harbe ba, Annabi Muhammadu ya harbe. ‘Yan uwa, kuna gani, ba ku fito kun yi riot ba, ba ku je kun kona Ashabul Kahfi ba. Wannan wani irin cin mutunci ne wa Annabi Muhammadu? Wannan maganarsa tana da bambanci da na ɗan hakikan nan, tana da bambanci, duk ɗaya suke. Hukuncin da ya hau kan wannan ya hau kan wannan. Shi ne ya fito ya ce Sidi Abdulkadir Aljilani duk cikin waliyai babu sa'an Sidi Abdulkadir Aljilani, sai dai a cikin annabawa, annabawa ne sa'an Sidi Abdulkadir Aljilani. Ba mu ji mutane sun yi riot ba, ba mu je sun je sun kona kogo ba, ba mu ga sun je sun kona gidan Abdul Jabbar ba, saboda shi ba dan faida Shehu Ibrahim ba ne. Shi in ya taba annabi, annabi yana da arha, babu komai, dan kogo ya taba Annabi Muhammadu. Allahu akbar! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, ala la'natullahi ala zalimina, ala la'natullahi ala zalimina, ala la'natullahi ala zalimina. Allah ya tsine wa azzalimai. Ya faɗi wannan magana wa Annabi Muhammadu, har ya tsaya a cikin almajiransa a kasa samun wanda ya yi gizau, su kasa mata sawili, ya ce Sidi Abdulkadir Jilani bai da sa'a a waliyai sai da annabawa. Ku kasa zuwa ku rushe gidansa, ku kasa zuwa ku yi mai komai, saboda shi ba a Tijjaniya yake ba. Sannan ga karatuttukansa da yake yin kullum, gashi a lafazin fyaɗe babu a hadisi, ya jawo ya danganta wa Annabi. Lafazin ɗan bunsuru, kalman ɗan bunsuru, haka Abdul Jabbar yake faɗa, babu kalman ɗan bunsuru a hadisin, ya ce abin da hadisin yake yi kenan, ya danganta abin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Lafazin luwaɗi, duka wannan babu komai. Shi Sayyidina Rasulullahi, tunda shi ne ya taɓa Annabi, Annabi ya zamo da arha haka a wajen mutane, ai shiru ana kallo. Sannan idan mun dawo ɓangare na biyu, 'yan izala, kowa ya sani aƙidar su ne, suna faɗa suna koyarwa, iyayen Annabi Muhammadu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, iyayen Annabi Muhammadu sun ce 'yan wuta ne. Wannan ba cin mutuncin manzo Allah ba ne? Shi kuma mai faɗa, in zaka tambaye shi ubanka da uwarka suna wuta ko suna aljanna, ba zai taɓa yadda, ko akan shirka suka mutu, ba zai taɓa yadda ya kai su wuta ba. Amma yana fitowa yana kai iyayen Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, yana kai su wuta. Duniya tana kallo ta yi shiru, saboda shi ma ba dan faira ba ne, dan izala ne, ya taba Annabi Muhammadu amma a rabu da shi. Su suke fitowa suka ce ba su ga gurin da Allah ya ce a so Annabi Muhammadu alqur'ani ba, ba su ga gurin da Allah ya ce a so Annabi Muhammadu ba. Aya su kutum sun karyata ta alqur'ani, suna nan suna yada wannan abu, amma shi ma an yi shiru saboda dan izala ne, an rabu da su. Su suke fitowa suke cewa Annabi Muhammadu mutum ne kamar su, Annabi yana fitsari a tsaye, duka suna faɗan wannan. Da yake duka ba 'yan faira ba ne, gaba ɗaya an basu. Amma wani jahili ya yi abu ana danganta shi da faida Shehu Ibrahim, wani tsinanne ɗan iska la'ananne ya yi abu kuna danganta shi da Tijjanawa. Amma waɗannan duka sun taɓa Annabi Muhammadu, duniya hankalinsu bai tashi ba. Wani annabi kuke magana a kai ne? Annabi Muhammadu ne da muka sani ko wani Annabi Muhammadu ne daban? ‘Yan uwa, Annabi Muhammadu da muka sani ne ko wani Annabi Muhammadu daban? Ya kamata a yi wa Annabi adalci. Duk hukuncin da za a yi wa wannan yaron, wallahi hukuncin da za a yi wa duk ɗan izala da ya ce iyayen Annabi suna wuta, hukuncin da za a yi wa Abdul Jabbar da ya ce an harbe shi an harbe Annabi, wallahi hukuncin su ɗaya ne. In kafiri ne wancan, dama kafiri ne, wallahi su ma kafirai ne, wallahi lazi la ilaha illa huwa. Duniya tana nan an yi shiru an bar wannan abu. To Ubangiji, muna roƙo Allah ka kiyaye mana imaninmu, Allah ka kiyaye mana imaninmu, Allah kar ka kama mu da abin da wawayen cikinmu suke yi, alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sannan nukuda ta gaba a gurguje, yan ɗariƙa masu cewa da Allah su yi ta bugo waya, wasu suna comment a Facebook, mu daina raddi, mu shagalta da zikirorinmu, mu yi kaza daga saboda gashi. La ilaha illallah, ya rajul, man ant? Waina ant? Waina rayak ant? Aina aklak? Ina hankalinka yake kake wannan magana? Ina hankalinka yake kake wannan maganan? Kana kawo baitin shi Ibrahim, wa in duribtum fa sabran innakum suburu, in an bige ku ku yi haƙuri, dama kuma anta ya allama alimna ya faqih faqihna faqihna. To billahi allazi la ilaha illa huwa, daga ran da aka tsayar da wannan rududun kan lazimin ka a gidanka sai ya gagare ka, lazimin ka a gidanka sai ya gagare ka.
Nahanu silmiyun, mu masu zaman lafiya ne, ba mu son tashin haka. Anta rajul ifham ma za turid awwalan. Me kake so daga farko tukunna? Da suwa kake magana? Da suwa kake magana? Ka je kowane abu haka Allah ya tsara shi. Yanda ka je za ka yi ta laziminka da wazifanka, muna yi tare, muna istighfari, mu yi wazifa, mu yi lazimi tare da kai, ka tashi ka tafi, shikenan. Abu ɗaya da muke roƙonka ka yi, tun da kai ba za ka iya raddi ba, je ka gefe ka zauna ka yi ta jan carbinka, mu kuma muna ba carbin kariya. Ka yi ta istighfari, muna ba istighfarin kariya. Ka yi ta jefo mana hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ka ga yanda za mu dinga damban kuturu da waɗanda suka taɓa la ilaha illallah. Ran da aka ce maka wannan raddin an daina, kana ji kana gani, wazifa sai ta gagare ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wazifa sai ta gagare ka. To mu dai ba irin waɗannan ba ne, mu muna kallon, muna jan gefe, mu silmiyun, za mu yi zaman lafiya. Ba duk wanda ya buɗe wuta wa ɗariƙan mu sai mun mai faya fo faya, kowaye shi. Yawwa, ku ji wannan da kyau. Wancan baitin da Shehu Ibrahim ya ce wa in duribtum fa sabran innakum subur, wa in duribtum, Shehu Ibrahim ya ce in an bige ku, a'a, an taba, an bige ku, to taba aqidan ka duka ne? An taba aqidan ka, dole ka fito ka kara aqidan ka. In ka je wani ya mare ka, shikenan, wa in duribtum fa sabran innakum subur, ya ka ce ga ɗayan gefen mara, shikenan ka tafi. Amma a taba ɗariƙa sai ka ja kuma kana mu za mu zauna mu shiru, ba mu son nanu silmiyun. Wallahi allazi la anta taqtu ya rajul taqtulu nafsaka bi nafsik, kana yanka kanka da kanka. Anta la tadri, in kunta la tadri fadri, in baka sani baka sani. Yawwa, sikinun ne a hannunka, ka gane, taqtulu nafsaka bi nafsik, kana kashe kanka da kanka. Alal aƙalli abin da ake buƙata, wanda suke yi ka bar su a fagen daga, ku ja gefe, mun haɗu mu yi wazifan mu yi kaza. In ba za ka iya ba, ka bar mu. Mu kan ba wanda zai taɓa ɗariƙa muna ji muna gani ba mu kawaitar da shi ba. Allah bai yi ruwan tsiransa ba. Wannan shine maganan gaskiya. Sannan kuma ku ji magana ta ƙarshe, billahi allazi la ilaha illa huwa, kamar yadda ayoyi suka gabata a sama, wala taziru waziratun wizra ukhra, Allah taziru waziratun wizra ukhra, ba wani wanda zai ɗauki alhakin wani, ba wani wanda zai ɗauki alhakin wani. Jama'a, ku fahimci wannan. Wallahi, wallahi, da malaman Izala da malaman Qadiriyya, ku sani, Shehu Ibrahim da shehunan mu radiyallahu anhum gaba ɗaya, babu malamin da ya fito ya taba mutuncin manzon Allah, Allah bai yi wani ɗa da zai taba mutuncinsa mu ƙyale su ba. Duk ɗan kogon ko ɗan shugaban kogon kowaye shi ya hau kan mimbari ya taɓa Shehu Ibrahim, ya shirya sai mun barza malamansa. Na rantse da zatin Allah. ‘Yan Izala, ku ji wannan da kyau. Duk wani wanda ya fito ya taɓa mana malamai bayan ba su taɓa Annabi Muhammadu ba, ka taɓa mana malamai, na rantse sai mun barza malamanka ta yanda in ka ji sai ka yi nadama. Babu gidan da ba mu sani ba. Batun wani abu kuke da duk abin da za ku ɗauko a littafin Shehu Ibrahim, akwai a littattafan gidanku mun sani, akwai a littattafan Ƙadiriya, wannan gashi nan ba iyaka, akwai a littattafan Ibnu Taymiyya, ga sunan babu iyaka. Za mu ɗauko mu gwada maka, kuma wallahi sai mun murtsike malaminka. Za mu sa baƙin gilas ga duk mutumin da zai taɓa Shehu Ibrahim bayan baka kawo gurin da Shehu Ibrahim ya ce a zagi Allah, a zagi manzo Allah ba. Amma in za ku ajiye laifinku akan wanda ya yi laifi, da mu da ku wanda suka taɓa alfarman manzo Allah, ku zo mu taɓa alfarman su, mu zartar da hukuncin da Allah ya ce akan su, wannan fa ni'ima, muna mara balale. Amma wallahi duk wanda ya taɓa shehunan mu, na rantse da Allah ya shirya ya buɗe kunnensa, wuta za mu yi wa shehunansa. Wallahi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Yawwa, ba mu ba wa kowa haƙuri. Kana da masallaci, muna da masallaci. Liman ne kai, limamai ne mu. Kana hawa mimbari, muna hawa mimbari. Ana yaɗa karatunka, ana yaɗa namu. Za mu ji waye zai yi shiru dan Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda ya yi bayan mun murtsike shi, wallahi sai mun bi ta kan shehunsa, kowaye. Wannan ba wani, babu wani ma a kira a ce ma a duk kuma wanda zai kira ya ce wani zai ba da shawara, kar ka yadda ka fara ta kanka za a fara. Duk wanda ya taɓa shehunan mu sai mun yi. Tun da gashi yanzu mun sa ɗaya daga cikin malaman mu, Sheshe Mai Hula, ya fito ya yi jawabi a BBC. Su Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi sun yi jawabi, an sani shekara da shekaru mun daɗe muna wannan abin. To mu ba za ka fake mana da sunan san annabi ba bayan ƙarya kake, ba annabi ba ne a ranka, ƙiyayyen almajiran Shehu Tijjani ne a ranka, sai ka ce annabi, sai ka kare, sai ka kai wa alfarma, ka kai wa almajiran Shehu Tijjani hari da sunan kana kare annabi. Wallahi baka isa ba. Allah bai yi ruwan tsiran wani ɗa da zai mana wannan abun ba. Allah bai yi shi ba. Duk wanda ya mana sai mun masa.
Duk wanda ya mana kankara sai mun mai na itace. Wannan shine magana. An taba Annabi Muhammadu, ku tsaya mu kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ku tsaya mu tsayar da alfarma Annabi Muhammadu. Wanda ya yi wannan abin a mai hukunci. Amma mutumin da kake cewa Annabi Muhammadu an harbe shi, an harbe ka, ka zo an harbe ka, an harba Annabi Muhammadu, ka zo kana yakan yan hakika ta ina? Waye dan hakika? Gaka dan izala mai cewa yan annabi suna wuta, kana cewa annabi annabi, ga ka makiyin annabi. Duk ɗaya kuke da yan hakikan, da ɗan hakikan, da ɗan kogon, da ɗan izalan, dukkan su kuɗin gora ne, tsinannu ne, ƙarya suke yi. Wannan shine magana ta gaskiya guda ɗaya. Ba wawaye ba ne kawai mu za mu rufe ido mu tsaya kawai muna kallo an yi abu sai mu dinga kallo wasu su dinga fitowa. Kuma waɗanda musamman yan ɗariƙa da suke fitowa, kai kana ganin cewa in ka fito kana caccakan shehunanka, shehunai na shehunai sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, a tunanin ka ɗan kogo zai yadda da kai? A tunanin ka ɗan izala zai yadda da kai? To kayi asaran biyu, kayi asaran abu biyu, 2-0. Na farko dai da ka fito ka caccaki shehunanka, tuna dan me kai? Dan Allah kai? Kafin ka tambayi kanka wannan. Ko kuma kayi dan ka burge ɗan izala, ka gwada masa cewan kai gashi ga yanda kake, ka burge ɗan kogo? To ba za ka taɓa burge su ba. Za su kafurta ka, za su kafurta shehunanka. Sannan kuma bayan sun kafurta ka, sun kafurta shehunanka, sun jefa ka a jahannama da kai da su ɗin. Sannan kuma gashi ka rasa lada a gurin Allah saboda baka yi dan Allah ba. Dan haka duk wani wanda zai fito yayi abu, ya duba Allah, ka duba Allah a cikin zuciyanka. Kuma nasiha ba a cewa aka yi shehunan nan ba su kuskure ba, mu ma mun faɗa gashi suna kuskure, amma da wani irin salo ka faɗa, da wani niyya ka faɗa. Kar ka zaman tuwawa kana ɗaukan wuƙa kana daɓa wa cikinka abin da baka sani ba. Dan haka waɗannan kar ka ɗauka wai da waɗannan su da suke wannan hayaniyan ka ɗauka annabi ne a gaban su. Na rantse da zatin Allah ba manzo Allah ba ne a ransu. Na rantse da girman Allah ba manzo Allah ba ne a ransu. Kowa burinsa kawai ya ruguje tafiyar Shehu Tijjani, ya ruguje tafiyar Shehu Ibrahim, shine a ransu, ba wai annabi ba ne a ransu. Sun fake ne a bayan Sayyidina Rasulullahi, za su yi amfani da Sayyidina Rasulullahi ta hanyar da annabi bai yadda ba domin su kai wasu hari wanda ba su ji ba, ba su gani ba. To mu dai wannan shine sakonmu. Duk wanda ya taɓa shehin mu sai mun ɓarza shehinsa. Wannan shine zancen gaskiya, babu wani abin nan da za mu ja, ba mu jamala, wallahi ba mu jamala. Za mu sa baƙin gilas mu dake shi yanda ya kamata, yanda kai wa namu. Rai bai fi rai ba, shehi bai fi shehi ba, uba bai fi uba ba. Mandikin asinnu bisinni wal anfu bil anfi tana nan, za mu yi maka abin da kai mana shi za mu yi maka. Fa mani tadi alaikum fatadu alaihi bi misli ma tadi alaikum. Yawa, sannan kuma inda gaske kuke yi, daga ƙarshe mu Tijjanawa yan faida Shehu Ibrahim ga ta haddi. Allah ka sani mun barranta da abin da wannan yaron yayi na taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi, da wanda ya taɓa janabin, da wanda ya taimaka wa yaron nan, da wanda ya jawo abin. Allah muna shaida maka sun yi ridda, matuƙar ba tuba suka yi ba suka mutu a haka. Allah ka san yadda za ka yi da su, ka san sun mutu a kafirai saboda sun taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah mu yan faira ga mu muna faɗa, Allah idan da hannunmu a cikin taɓa alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah karkara ga mana, Allah ka la'anci dukkan wani wanda yake da alhannu gurin taɓa alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Dan kogo ka fito in ka isa ka ce kana roƙon Allah ya tsine wa dukkan wanda ya ce in an harbe shi an harbe Annabi Muhammadu. Kana roƙon Allah ya tsine wa wanda ya ce Shehu Abdulkadir bai da sa'a a waliyai sai annabawa. Dan izala in ka isa ka fito ka ce kana roƙon Allah Allah ya tsine wa duk wanda ya ce iyayen Annabi Muhammadu suna wuta. Kana roƙon Allah Allah ya tsine wa wanda ya ce bai ga yadda Allah ya ce a so Annabi Muhammadu alƙur'ani ba. Kana roƙon Allah Allah ya tsine wa wanda ya ce Annabi Muhammadu mutum ne kamar sa. Idan kun isa ku fito ku yi wannan addu'an. Mu gashi muna faɗa, 'yan haƙiƙan nan 'yan iska ne, Allah ya la'ance su, Allah ya tsine musu albarka. Allah ya san abin da yake zuciyarmu. Muna faɗa ba dan mu gamsar da ku ba, a'a muna faɗa dan mu gamsar da kanmu. Allah ya fi mu sanin abin da yake cikin zuciyarmu, ba mu da alaka da su ku ta nesa. Kai dan kogo ka fito ka ce baka da alaka da abin da na faɗa, kai dan izala ka fito ka ce baka da alaka da abin da na faɗa. Dukkan mu haɗu mu yaƙi waɗanda suke yaƙan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wannan shine jawabin mu a taƙaice. Sannan kuma daga ƙarshe, lauyoyi na Tijjaniya da malamanmu na Tijjaniya, ba haka kawai za a fito a ce mu ba sa cikin mu, mu ba sa kaza, mu ba sa kaza. A binciko me ya jawo matsalan har suka danganta kanmu su da mu. Sannan kuma yaran da suka yi maganganu da shi din suka jawo wannan ɗan iskan ya taɓa alfarman manzo Allah, a je a nemo su a kamo su. Hukuncin su ɗaya ne, hukuncin da za a yi wa wanda ya taɓa, hukuncin waɗanda hukuncinsa ɗaya ne da waɗanda suka sa su. Wannan shine zancen gaskiya.
Wannan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna nan kunnuwan mu a buɗe, muna daɗa bincike, kuma dukkan matakai da ya kamata a ɗauka da shawarwari da za mu ba jagororin mu su ɗauka, alfarman manzo Allah, da mu ma waɗanda suke ƙarƙashin mu, duka za mu yi ƙoƙari mu ɗauka. Amma kuma babu wanda zai fake da wayo ya yi mana ƙaryan san annabi ya kai wa masoya manzo Allah hari. Ƙarya ne, bai isa ba kowaye wannan. Wannan shine jawabi a taƙaice. Ubangiji Allah ya sa mu dace, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana maganin wannan musiba, Allah kai mana maganin wannan musiba, albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe, musamman 'yan izala da suke ta maganganu cewa ai kuma gashi daga cikin ku suke, kuma kuna cewa 'yan boko haramun daga cikin mu suke, ya kamata ka sani annabi ne a gaban ka ko neman ɗaukan fansa. Sannan ni kuma zaka samu ba wani malami na da ya taɓa fitowa ya ce waɗannan ya yadda cewan 'yan Tijjaniya ne, amma kai malaman ka mun danna muku sun fito sun ce 'yan boko haramun 'yan uwanku ne. Malamanku, ba mu muka faɗa ba, malamanku. To ni me nawa? Na maimaita abin da malamin ka ya faɗa. Kai kuma kana da gurin da wani malamin Tijjaniya ya ce 'yan haƙiƙan nan 'yan uwanmu ne su zo? Baka da shi, baka da shi. Kuma ina gaya maka, duk abin da zaka kawo na wata haƙiƙa, kwantar da hankalinka, littafin Ibnu Taymiyya na nan akwai su, za mu nuna maka. Ɗan kogo, kwantar da hankalinka, littattafan ubangidanka na nan, za mu nuna maka. Kowaye mun san gidan casas, wanda zai yi magana ya yi magana, kuma ba ruwanmu da wani jahili da zai fito daga baya. A'a, mutumin da yake ganin ya kai ya hau mimbari, za mu kana da mimbari, muna da mimbari, za mu hau mimbari, za mu zuge ka tas yanda kai. Yawa, wannan saƙo ne, in kunne ya ji jiki ya tsira. Yawa, ku haɗu kawai mu yaƙi wanda ya taɓa sayyidina Rasulullahi.